Assalamu alaikum. Shi wannan maganin sanyin ƙashi da ciwon baya ba maganin sha ake ba, ba wanka ake ba, ba surace ake ba. Magani ne wannan, ku saurare shi da kyau domin zai amfane ka, zai amfani 'yan uwanka, 'ya'yanka da jikokinka, 'ya'yanki da jikokinki, kai har da kishiyarki. Kina ji, gaya mata in dai tana da matsala na sanyin ƙashi da ciwon baya. Shi wannan magani da zan faɗa muku shafawa ake yi, kuma yana raga-raga da ciwon ƙashi, yana raga-raga da ciwo da yake cikin fata ko ɓargo ko jijiya. Yakan ɗauki ciwon ƙashi ko ciwon ɓargo ya nana su da ƙasa cikin yarda Allah a kuma ɗan ƙanƙanin lokaci. Ko kuna da labarin kainuwar rafi? In mutum kai ɗan ƙauye ne irina, to na tabbata za ka san kainuwa. Tana nan tana fitowa a saman ruwa, musamman kududdufi ko dam. Kainuwar rafi ita ce za a ɗauko a yi amfani da ita. Ga masu ciwon mai ciwon ƙashi, sanyin ƙashi kenan, da kuma ciwon baya. Zan fara magana akan abin da ya shafi sanyin ƙashi. Duk mutumin da yake da sanyin ƙashi, a samu kainuwar rafi, a jajjaga ta, a shanya ta, ta bushe. Bayan ta bushe sai a daka ta ta zama gari. Idan aka daka ta ta zama gari, ka daka wannan kainuwar, a niƙa ta ko a daka ta ta yi laushi, ka aje ta a cikin gidanka, ki aje shi a cikin gidanki. Zan dingi kawo muku fa'idojin kainuwar rafi sama da guda 10 aru-aru, wanda in Allah yarda kin aje wani ɗan ƙaramin kemis na maganin sanyi a gidanki. Idan aka daka aka tankaɗe ta zama gari, ga wanda yake fama da ciwon sanyi na ƙashi, ko ina ya kama maka, yatsu ya kama maka, gaɓoɓi ya kama maka, a inda ya kama maka, ƙafafuwa ne, gwiwa ce ta kumbura, sai a ɗibi wannan gari na kainuwa, sai a samu man tafarnuwa, man tafarnuwa, garlic oil, sai a ɗibi iya adadin gurin da za ka shafa. In a gwiwa ne guda ɗaya ka sani, in a gaɓoɓi ne dai ka san inda za ka shafa, sai ka ɗibi adadin garin da kake ganin in an kwaɓa zai shafe maka wannan gurin. Kafin ka kwanta sai a kwaɓa shi da man garlic, man tafarnuwa, sai ka bi duk inda wannan ciwon ƙashi ya riƙe maka ƙafa. Bi iznillahi rabbi, kwana 7 kana yi, za ka nemi wannan sanyin ƙashin ka rasa. Saura da me Allah sa ku gwada. Masu fama da ciwon baya, ciwon baya mara jin magani, kuma ciwon baya ba na bazawara ba. Kun san na gaya muku akwai ciwon baya na bazawara wanda bai jin magani. Me maganin shi? Yawwa, ki samu ɗan kululluɓi, ki nemi taimakon Allah, a ce salati 10 ga annabi, ki shiga daga ciki. Shine kaɗai. A rufahu man a rufahu, wanda ya gane bayanin nawa ya gane. Yawwa, wata za ta ce maka ni ciwon bayan nan malam na rasa yadda zan yi da shi, yau in ji shi ta nan, gobe in ji shi nan, gobe ya dawo ta mara, kaza kaza, na je asibiti an yi x-ray, an gwada, an ce ba a ga komai ba. Baiwa Allah, je ki aure, shi ne zai warke. Ina fata kin gane. To ciwon baya wanda sanyi ne ya kama bayan, to a samu man a shi wannan garin kainuwar rafi, sai a haɗa da alayyadi. Waɗancan mutanen na yammacin arewacin Najeriya, bayinmu, waɗancan bayinmu 'yan Naija ɗin nan, bayin Katsinawa, su ne za a ga suna ta yawo kasuwanni, musamman kasuwannin jihohin Katsina. Alayyadi, man kaɗe alayyadi. To wannan alayyadin shi za a siya, sai a kwaɓa shi da wannan garin kainuwar rafi, sai a yi masajin bayan. In aka ce massage, za a ɗan daddanna shi. In kina da miji, ki bashi ya miki massage. In kana da mata, ka bata ta yi maka massage. In 'ya'ya gare ka manya su yi maka, in 'ya'ya gare ki manya a yi massage.
Insha Allah su ma suka ce tsawon kwana 7 za a rabu da wannan ciwon baya. Saura da me? Allah ya sa ku haɗa. In an haɗa kuma yayi, a sanar da al'umma annabi ga sunan masu matsaloli da yawa su masu gwada. Allah ya sa mu dace.